A wani salo na ƙarfafa zumunta tsakanin masarautun wato Jamhuriyar Nijar da kuma masarautun jihar Kano, musamman ma masarautar nan ta wato Damagaram, inda za a iya cewa masarautar Bare-barin tana danƙonta ko kuma ƙara alaƙa tsakaninta da Najeriya, musamman ma sarkin Damagaram ɗin. Haɗuwar dai tasu tana ƙara wato tuna ma mutane irin muhimmancin da ke tsakanin wato masarautu ko kuma tsakanin Najeriya da ita Jamhuriyar ta Nijar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wannan sabon bidiyo da za mu tattauna dangane da batun ziyara ta musamman da sarakunan wato Damagaram a Jamhuriyar Nijar da kuma sarakunan wato jihar Kano. Wannan dai masarautu duka masarautu ne tsakanin Bare-bari da kuma masarautun wato Fulani wanda suke da matuƙar ɗumbin tarihi a ƙasar Hausa. A yanzu haka dai za a iya cewa dai wata ziyara ce ta musamman kamar yadda kuke gani a haɗuwar Sultan na Damagaram da kuma wato Aminu Ado Bayero, a wato sarkin wato jihar Kano, a mai martaba ta ɗaya kenan wato akan karagar mulkin ta gidan sarautar gidan Dabo. Wannan kuma ziyara ce ta musamman domin ƙarfafa zumunta tsakanin Jamhuriyar Nijar da Najeriya, wanda za a iya cewa dama dai kowa ya san tsakanin Nijar da Najeriya akwai zumunta ƙwarai da gaske, akwai kuma wato a ƙaunar juna, akwai auratayya da sauran abubuwa wanda bai kamata a ce wato cin mutunci na zuwa ba, kamar yadda wasu matasa a yanzu haka za ku ga tsakanin Najeriya da Nijar wato ana ta tada jijiyoyin wuya, wanda kuma ana ganin hakan bai dace ba, domin dukan abin da ya taɓa Jamhuriyar Nijar ya taɓa Najeriya. Ana ɗaya daga cikin wato abubuwan da wannan shekara suka ba da mamaki a yanda 'yan arewacin Najeriya suka ƙi ba wa Tinubu goyon bayan a wato yaƙar Jamhuriyar Nijar a lokacin da wato juyin mulki ya faru. Irin waɗannan abubuwa suna da muhimmanci, musamman a irin wannan haɗin kai. Ana ganin idan har ana samun haɗin kai, to komai zai dinga tafiya daidai, kuma babu wani makirci na Turawa da ka iya shiga wato har ma ya tasiri a tsakanin al'ummomi.